Ta madalla masu saurare, barkanmu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Bamalli TV, inda za mu ci gaba da kawo muku wannan labari na littafin Na Yarda da Ke, kashi na biyu kenan. Idan ba ku manta ba dai, a baya a wancan kashin mun tsaya a daidai inda mahaifiyar Laila ta daka mata tsawa, ta ce mata ta yi mata shiru. To ga yadda labarin ya ɗora. Yi min shiru sauna wacce bata san ciwon kanta ba. Tashi ki tafi ki bani wuri. Na bar ɗakin jikina sanyaye, sai ji na yi zufa na karyo min. Na nake tambayar kaina me yasa Umma take son ta yi min haka. Na shiga uku Laila. Ran Umma ya ɓaci yau har da ce min sauna. Bayan na koma ɗaki, dare yayi, na sa kayan bacci kenan zan kwanta, sai ga Umma na ta shigo da ita da wata aminiyarta da suka daɗe tare. A raina na ce, to fa lafiya Umma kuma yau ta biyo ni har ɗaki na tare da aminiyarta? Ban gama tambayar kaina ba na yi mata sani da zuwa, muka gaisa da anti Lantana, sunanta kenan. Ta ce, Laila, ya ƙarin haƙuri? Na ce mata alhamdulillah, mun gode Allah. Ta ƙara da cewa Allah ya gafarta masa, ya sa ƙarshen wahala kenan. Allah ya kai rahama cikin kabarinsa, ya sa kuma aljanna makomarsa. Na amsa mata da amin. Sannan ta ce, Laila, yanzu mahaifiyarki ke faɗa min yadda take ta fama da ke akan shari'ar nan. Gaskiya ban ji daɗi ba. Saboda ke dai ba ƙaramar yarinya ba ce, to me yasa? Na yi shiru ba tare da na ce uffan ba. Ta ce duk wanda ya ji wannan ƙarar da ake yi a kanki ya san akwai rainin hankali a ciki. Wai ita wace irin butulu ce? In ba jahilci ba, ki samu mace da 'ya'yanta da mijinta, ko ita bata ji haushin kin aure mata miji ba, sai ke da kika ga yanzu mijin bai duniya, sannan ki ce wai baki yarda da 'ya'yan da ya bari ba saboda abin duniya. Idonki ya rufe. Amma Laila, kada ki damu kanki. Ai duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa zai ci. Ki sa ido ki ga yadda za a ƙare. Allah ba zai taɓa bata sa'a ba. Ita ta aure shi saboda dukiya, ke kuma auren soyayya tsakani da Allah kuka yi. Na rasa abin da yake damun matan yanzu, abin duniya sai ya rufe musu ido. Yanzu dai ina son ki natsu, ki san abin da kike yi Laila. Wannan mahaifiyarki ce, ba za ta sa ki yi abin da zai cutar da ki ba. Kin sani ba na son in ƙara jin wani abu daga gurinki wanda bai dace ba, kin ji? Na amsa mata da eh anti, in Allah ya yarda zan kasance mai biyayya a gare ku. Ta ce yauwa, haka muke so, Allah ya miki albarka. Na amsa mata da amin. Suna fita ko hawa sama ba su yi ba sai ga Hannatu ta shigo, wata makwabciya ce tawa da muka shaƙu da juna sosai. Hannatu na so na yadda kamar da ni ma nake ƙaunarta. Son da ko ‘ya'yana son da har da ‘ya'yana ji take yi tamkar ta haɗiye su. Amma sai dai duk tsawon lokacin da muka ɗauka tare, na kasa sakin jikina da ita gaba ɗaya don ban yarda da kowa ba a yanzu. Tana shigowa tare da sallama na ce, a'a Hannatu ke ce? Ta ce eh Laila, kin ga baƙin dare ko? Na yi murmushi. Ai ba wani dare ne ya yi sosai ba tun da yanzu 8:10. Ta ce wallahi Laila, na daɗe ina son zuwa amma ina Allah bai yi ba sai yanzu. Tun da safe ka fita sai girki kafin ki ce kwabo dare ya yi. Na ce ai ba komai. Ta yi murmushi, ina yaran namu kuma yau ba su baibaye ki ba kamar kullum. Dariya na yi ni ma da yaƙe ban jima sosai da dawowa ba. Suna can na bar su. Ni ma dai tahowa na yi na bar su da abbansu. Allah sarki, abubuwan sai a hankali. Bayan mun gama gaisawa Hannatu ta ce, Laila, na amsa mata. Ya ƙarin haƙuri dai? Haƙuri an gode Allah, Allah ya masa rahama, na amsa mata da amin. Na ce ina magana na tashi tare da zuwa in samo mata abin sha. Bayan na dawo take cewa da ni, Laila, akan wannan matsalar da kika shiga nake so mu yi waɗansu muhimman maganganu. Na ce ina sauraron ki Hannatu. Laila, har yanzu kamar baki karɓe ni amintata ba, ko in ce ƙawance, tunda kin kasa sakin jikinki da ni. Ko har yanzu baki yarda da ni ba ne? Na girgiza kaina sannan na ce mata Hannatu, ba haka ba ne. To menene in ba haka ba? Na yi ajiyar zuciya sannan na ce Hannatu, in na baki tarihin da ke tsakanina da Bilkisu sai mun kai wayewar gari ba mu gama ba. Hannatu ta ce Ƙawata, jira nake in ji duk wani abin da ke tsakaninku da Balkisu, ko da za mu kwana zaune, saboda na ɗauki ɗamarar tarwatsa farin cikin duk wanda yake so ya tarwatsa naki. Ko da ko a ce shi zai zama sanadiyar da zan rasa raina. Ke kika ƙi bani dama tun farko, da a ce kin bani goyon baya, da wallahi Balkisu bata isa ko ɗan yatsa ta nuna miki ba, bari har ta yi miki irin wannan cin zarafin. Laila, ina so ki sani wallahi tun ran da kika dawo wannan unguwar namu nake ƙaunar ki saboda irin nutsuwar da Allah ya yi miki da mutunci. Ke mutum ce wacce ta san darajar ɗan adam. Ba kya ƙyamar kowa, in ma a mota za ki wuce kika ga wani, sai kin tsaya kun gaisa, ba kamar wasu matan ba da za ki ga in suka haɗu da wasu matan za ki ga sun ma hura musu, sun busa musu ƙura a mota, bare ma har tunanin gaisuwa. Laila, na yi miki alƙawarin sai na ga bayan Balkisu akan wannan abun, ba ma za ta taɓa cin nasara ba in Allah ya yi duniya don manzo. Na ji daɗin irin yabon da Hannatu ta yi min, sai na ja wani dogon ajiyar zuciya, sannan na ce, Hannatu, tabbas na daɗe ina ɓoye miki sirrina, amma yau zan fayyace miki tun daga biri har wutsiya. Wataƙila yin hakan zai sa in ji sanyi a zuciyata. Balkisu ƙawata ce ta ƙud da ƙud a lokacin da na je jami'ar kimiyya da fasaha da ke jihar Kebbi, wadda aka fi sani da Kebbi State University of Science and Technology Aliero. A lokacin ban san kowa ba, ni kaɗai nake ta gudanar da abubuwana, sai dai duk inda ban sani ba ina yi ina haɗawa da tambaya. Bayan na samu na kammala komai, na yi registration ɗina har na samu ɗaki, sai na fara shiga aji, don ban fara shiga da wuri ba. Abinka da sabon shiga in miki na bature mutane sun ce JJC. To da yake muna ɗaukan darasin ne a wani katafaren aji mai girma wanda na ji ana ce mai lecture hall. Wata rana na shiga hall ɗin tun kafin malamin ya shigo, amma ga yadda hall ɗin ya cika ya batse kwata-kwata babu gurin zama, ba masaka tsinke. Tsaye nake a tunanina ta inda zan fara. Sai ji na yi an ce min, "'Yar uwa, assalamu alaikum, zo ga guri ki zauna." Na ji daɗi ina ta godiya. Ta ce, "Kar ki damu. Na ga kin tsaya kina tunanin yadda za ki yi. Na ce bari in kira ki mu yi maneji." Na ce ai kuwa na gode sosai. Bayan mun gaisa take tambaya ta daga wani gari nake. Na sanar da ita ni mutuniyar Zaria ce. Abin mamaki ta ce min daga gari ɗaya muka fito. Ashe kin ga ma mu 'yan gari ɗaya ne kenan? Na ce mata ƙwarai ko ni ma 'yar Zaria ce. Wato ni ma na ce mata ni ma 'yar Zaria ce. Na muka shiga kwatance-kwatancen gidajenmu, muna cikin haka sai ga malami ya shigo, kowa ya natsu. To kin ji inda muka fara haɗuwa da Balkisu. Bayan mun kusa mun koma ɗakuna da muke kwana, wato hostel. Balkisu ta zo ɗakina. Daman na faɗa mata lambar ɗakina. Ni ma bayan mun gama hira na bita na ga inda take. Amintar mu ta ƙara ƙulluwa, kullum muna tare, in miki ƙanƙat ɗakina ta dawo. Gaba ɗaya muka shaƙu sosai. Duk wanda ya gani mu sai ya ɗauka daman mun san juna tun daga gida. Na san sirrin Balkisu, ita ma ta san nawa. Bayan na haɗu da Abban Adnan lokacin da zan yi tafiya zuwa Zamfara da yake dawowa hutu, da nake dawowa hutu, nake bata labarinsa har nake faɗa mata ya ce zai zo nan da sati ɗaya har ya dawo 'yan wata tafiya da yi. Bilkisu ko ta ƙosa ta gan shi, kullum sai ta yi min maganarsa. Ranar da yamma muna zaune muna shan iska a waje, sai Bilkisu ta ce min, "Laila, na tambaye ki." Na ce mata ina sauraron ki. Ta ce, "Shin wannan mutumin har yanzu bai zo ba, yaushe zai zo ne?" Sai na ce mata, "Wani mutumi kenan?" Ta ce, "Saurayin ki mana da kika yi sabo mana." Sai na yi dariya na ce mata, "Yanzu kika yi magana, ki ce saurayi na, kya ce ma wani mutumi." Duk muka kwashe da dariya. Ta yi min dundu a baya, "Shegiya, na san abin da kike nufi, wato kar ma na maida miki shi tsoho ko?" Na ce, "Eh mana, kya ce mai mutumi kamar wani sa'ar babana." Balkisu, in ɗan yi miki wata tambaya mana. Na ce mata ina jin ki. Yana da maiƙo kuwa? Na ɗan yi shiru jim kaɗan. Na ce, "Maiƙo kuma? Kamar dai sai ka ce dai wani ƙosai." Balkisu ta ce ma, "Haba, ki gane mana, 'ya'yan banki nake nufi. Don wallahi Laila, in faɗa miki gaskiya, ba zan iya auren talaka ba. In fito daga gidan talakawa sannan in auri talaka, ai abun sai yayyawa, wai shege da hauka kenan. Rayuwa ta ƙare a cikin talauci kenan.
Ina, ba zai yiwu ba gaskiya. Na yi murmushi na ce, ke Balkisu, ki ci tsoron Allah. Ai da talaka da mai kuɗi duk Allah ne ya yi su. Sannan in dai maganar rayuwar aure ne, abin da ya kamata ki shine duk wanda zaki aura ki tabbatar nagari ne domin ki sama wa 'ya'yanki uba nagari. Komai tarin dukiya in ba kwanciyar hankali na banza ne. Sai ji na Balkisu ta ce, Laila, ai in dai akwai dukiya an gama game. Shine kwanciyar hankali. Kai, irin kalaman da na ji Balkisu na faɗi suka tayar min da hankali. Anya ko Balkisu abokiyar zama ce? Ko da yake Allah ya yi mutane daban-daban da kuma halayya daban-daban. Zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen nuna mata hanyar. Allah ya sa mai ganewa ce, cikin zuciyata nake wannan maganar. Sai na ji ta ce, kina dai so ki ce min TK talaka ne? Na ce mata ƙwarai kuwa, bai da komai sai hali mai kyau da rayuwarsa. Balkisu ta ce, tabɗijan, bayan na saba da naira in wata yayar da nake so sannan in zaɓi komawa cikin tsiya. Allah ya yi muna katangar tsari da talauci. Wato da cewar ni kenan take nufi. Na ko taya ta da cewa amin. Bayan mun koma ɗaki ina kwance haka ina ta danne danne a waya, sai Balkisu ta kalle ni ta yi murmushi. Na tambaye ta lafiya, me kike ma murmushi? Sai cewa ta yi, a'a, gani na yi kin kamu sosai. Na ce na kamu fa kika ce? Ta ce eh, baki da aiki sai na tunanin TK. Ni ma na yi murmushi sannan na ce Balkisu kenan. Inda kin san irin wahalar da TK ya sha kafin ya samu haɗin kaina, da baki ce haka ba. Sai dai kuma a daidai nan masu saurare zan dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin sai ku tare mu da ci gaban labarin littafin Na Yarda da Ke. Akwai badakala a gaba masu saurare. Tsakanin Balkisu da Laila za ku sha mamaki. Sai ku ci gaba da kasancewa da Bamalli TV a koda yaushe. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, sannan ku haɗa da comment. Na gode.